Mu fara da mu daina ba, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai, gaba dai mu je.
To alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai min, ka ce wanne kira zan yi a kan ɗaliban Sarkin Kogo. To ina so ɗaliban Shak Dr. Abdul Jabbar, Dr. Muhammad Nasir Kabara na faɗin duniya, kamar yadda kuka san jagoranmu, dukkanin abin da Shak Dr. Abdul Jabbar zai yi, mutum ne wanda kuka sani wanda ya tsaya akan gaskiya kuma ya dogara da Allah. Don haka kamar yadda ya mana tarbiyya ya ɗora mu a kai, mu ci gaba da tsayawa akan gaskiya, kuma mu ci gaba da addu'a, kuma mu zama masu bin doka da ɗa'a. Domin ni a yanzu abin da nake kalla, duk faɗin Najeriya ba wani malami da na cire hula a Najeriya kaf da ya fi Dr. Abdul Jabbar Shak Muhammad da Nasir Kabara bin doka da oda. Domin a tarihinsa ba a taɓa kama shi inda ya karya wata doka ba. Kullum duk abin da zai yana yi bisa doka, kuma yana bin al'amuransa bisa tsari. Kuma idan ka duba a duk Najeriya, ban ga wani malami mai haƙuri ba kamar Sarkin Kogo. Domin duk wata daga da za ka ɗauko wacce ake rigima da shi, za ka ga cewar shi aka shigowa, ƙoƙari yake ya kare kansa. Amma ba wani malami a duk Najeriya ko faɗin jihar Kano yau da aka ce ana zaune salin alan kawai ya ɗau sifika ko ya je ya far wannan malamin. Idan ka bibiya za ka ji cewar shi aka kawo wa attack, yake ƙoƙarin ya za a iya kare kansa. Kuma wannan ƙazafi da aka yi masa da wannan ƙage, wanda alal aƙalli ya shekara 30 da wani abu, duk wanda yake bibiyar karatuttukansa zai masa adalci, ya san gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare akan gwagwarmaya ne wajen ya za a yi a kare alfarmar Allah da littafin Allah, da kare alfarmar Annabi Muhammadu da iyayen manzan Allah da jinin Annabi Muhammadu, da kare matan ma'aikin Allah, da kare zaɓaɓɓun sahabban Annabi Muhammadu, da kare auliya wallahi. Gaba ɗaya ya ƙare rayuwarsa a wannan gwagwarmaya. Amma yau sabida wani gilli, sabida hassada na wasu malamai gungu a kowanne ɓangare, walau Ƙadiriya, walau Tijjaniya, walau Izala, aka haɗa gungu aka yi wa bawan Allah nan wai ƙazafi, wa iyazu billahi, wai yana zagin manzan Allah. Wanda duk wanda kai tracing ka bi wannan al'amarin, ka ji cewar ya yadda da wannan abin da Dr. Abdul Jabbar yayi, to kai bincike, ba wanda zai yadda da wannan maganar sai mutum uku. Na farko shine daman mutumin da daman tun asali yana da gilli da wannan bawan Allah. Na biyu shine mutumin da baya jin karatuttukansa, kawai yana bin social media, an yanko abin minti 1 ko sakan 30, kawai ya ji sai ya hukunci. Ko kuma a'a, daman shi yana da wani allansa ko wanda ya mai da wani shehunsa shine allansa, duk abin da ya ɗora shi daidai ne. To wa'annan mutanen su ne suke tuhumar Dr. Abdul Jabbar da wannan laifin.
Ba mu fara da mu daina ba, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai.